Da kayi min abin da ban ji daɗin sa ba, kuma wannan ne ƙara tabbatar min da ake cewa ɗan adam butuli ne. Gaskiya ban ji daɗin sa ba. Wannan abin da yasa na ce dole sai na yi bidiyon nan na gaya wa duniya. Abin da a duniya aka fara shi kuma dole a nan za a ƙare shi. Wannan bawan Allah, ina zaman zama na aka yi tagging dina, aka ce ga wani nan masoyin Sarkin Waka, ya kamata a haɗa shi da Sarkin Waka, ya zo daga Lagos a kafa. Ina zaman zama na aka yi tagging dina, aka ce ga wani nan ya zo. Na ga a matsayina wanda nake da kusanci da wannan bawan Allah, abin da ya kamata na yi, tausayi ya ban mutane da yawa suna so na haɗa shi da Sarkin Waka, amma duk ban ɗauke su na kai su wajen Sarkin Waka ba. Ya bani tausayi, ya zo daga wani gari, kuma ni na san idan ba a samu an yi magana da shi ba, ba lallai a samu a zauna da Sarkin Waka ba. Na ga na yi iya bakin ƙoƙari na wanda zan iya, amma yanzu bawan Allah nan a nan kamfanin unguwa ta ce, kamfani na gidana a nan yake. Ya zo ya tara mun mutane yana cewa ni na hana shi ya yi magana da Sarkin Waka. Da abin da ka faɗa an gaya mun. Ka zo ka ce min ka in kira ka a waya in haɗa ka da shi, nace ni kuma ba zan kira ka a waya in haɗa ka da shi ba. Menene zai yi maka? Duk abin da zai yi maka jiya kun tattauna da shi, kun gama da shi. Ni ba zan kira ka a waya in haɗa ka da shi ba. Kace sai na haɗa ka da shi, nace ni ba zan haɗa ka da shi ba. Na zo na ce maka yaro na zai kai ka bakin tasha, ina da uzuri, ba zan gama uzurinka. Kwana 3 kan na 4 na shafe ina yin uzurinka, ba dan komai saboda ka zo daga wani gari na yi maka ƙoƙari ku haɗu da Sarkin Waka. Kwana 3 na shafe ina yin uzurinka. Na yi ƙoƙari jiya sai da na haɗa ku da Sarkin Waka, hankali na ya kwanta.
Alhamdulillah, minti da alhamdulillah.
Ka zo ka ce min na kai ka tasha, na ce maka ni fa uzuri ina da shi fa, ina da sana'a.
Alhamdulillah, minti da don ya
Ai sai na gama faɗa abin da yake bakina. Ina da sana'a, amma saboda ina so na haɗa ka da Sarkin Waka, kwana 3 na kashe uzuri na, na zo aka kama maka inda zaka zauna.
ta ka gama
Ka zo ka ce wa mutane an kama maka hotel ɗin da sauro yake kama ka, wanda duk abin da ake ciki yanzu magana da nake yi ma, duk abin da kaga an yi maka ba Sarkin Waka ba ne, ni ne na yi maka wannan abin, ni ne na yi maka abin da Sarkin Waka ya ce in cira a aljihuna in yi ma abin da ya kamata. In na gama tsaf sai na gaya masa abin da aka yi. Ka zo kana cewa mutane ban baka kuɗi ba, na ce zan baka 100,000, nawa ka ce min 200,000, wanda Sarkin Waka fa har yanzu fa kawai ni ya bawa dama ba. Na zo na ɗauke ka a matsayin ka na wanda ban san ka ba, duk abin da nake ganin zan yi ma na yi maka, amma yanzu ga abin da ka zo kana ce min.
alhamdulillah, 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 ma yi magana.
To wannan shine karo na ƙarshe, ba zan ƙara shiga wani kes ɗin wani ba, tunda ni na yi saboda Allah.
Alhamdulillah, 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 ai ka gama dai.
Ƙarshe ga abin da aka zo ana magana tare shi, ya tara wa mutane a kamfani na, a unguwata, a gidana, ya tara mutane saboda ya ce na cuce shi.
Alhamdulillah. Wait, a bar ni yi magana, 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 a bar ni.
To Allah ya ga abin da ne. Kuma jama'a, in dai kuna bibiya ta, zan gaya muku tun daga farko har ƙarshe.
Ban ce ma cewa wai na tara ma mutane na ce min kai.
Nan fa a kamfani na kake, duk motsin ka sai an gaya mun.
Alhamdulillah, wait, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
A ganin ka nan gurin ba unguwata bace.
Nan duk mutanen ka ne suke faɗan wannan maganganu, amma na rantse da ya Rasulullah babu abin da buɗe baki na faɗa. Duk mutanen ka ne suke maganganu, amma mene ni cewa na yi tun da dai har kace zan tafi, zan tafi, amma me wanda na zo gun shi a yi haƙuri a haɗa da shi a waya ya san da tafiya na cewa na bar shi lafiya.
Okay. A matsayin ka na mahaifina dole sai ka bani umarni na yi.
Alhamdulillah. Ba wai umarni ba ne, ai ce ma ne ka taimaka min dan Allah abin da ya faɗa ba.
A matsayin ka na waɗina. Wai tsaya, wai ce maka aka yi wai bani da aikin yi ko bani da sana'a?
Ni ban faɗa wannan ba, ban faɗa wannan ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, nan da kake gani na rantse da girman Allah ban samu kuɗi ba a wata ɗaya na samu miliyan 5.
Yawa, alhamdulillah, ni dai na gode ma Ubangiji.
Idan aikin banza nake, Allah ya tsina.
Sarkin Waka ya saka mai ya haƙuri ya taimaka ya kira min a wayan dan Allah, ya kira min kai in faɗa ma kan cewa zan tafi.
Wannan kiran da ya ce na yi ba zan yi ba, tunda ba mahaifina ba ne kai, ina da uzuri. Kuma yanzu ka ƙara tabbatar min da cewa ɗan adam butuli ne, ɗan adam butuli ne.
Haka ne kawai nake so don ya Rasulullah, ni abin da zan yi alfani ni koma mene ni dai kaga dai tunda muka fara ni ban zagi kowa ba, kuma ban zage ka ba, kuma ban faɗa ma kowa ba.
Ni ma ban zagi wani ba, amma abin da zan gaya ma na ƙarshe, ka tabbatar min da duniya, ka tabbatar min da cewa ɗan adam butuli ne.
Amma me na rantse da manzon Allah, na rantse da manzon Allah, na rantse da manzon Allah, wallahi
Yanzu abin da ne maka, dan girman Allah biya na kai, ce maka aka yi biya na aka yi saboda me ne maka abin da ne ma?
ni kaga dai kai kamin ne saboda ka taimake ni da Sarkin Waka, ko ba haka ba ne?
Na yi maka wannan abin da me ka jefe ni daga baya?
Ka taimake ni kuma ni ba abin da na jefe ka da alheri, babu abin da na jefe ka.
To an gaya min abin da ka faɗa. Ka zo ka ce na kawo maka hotel ɗin da sauro yake kama ka.
Wannan no, wannan a gaban ka ne muka magana, ce ma wannan a gaban ka ne tun kafin.
Ba a gabana ba, a nan gurin ka zo kana gaya musu.
Na rantse da ya Rasulullahi don akwai
An turo min recording ɗinka kana cewa Sarkin Waka a yanzu haka ya ɗauka kana hotel, na kawo ka bakin hanya na ajiye ka, wanda gidana na kai ka, na ce a kai ka cikin gidana wanda nake ji da shi.
na rantse da ya Rasulullahi, na rantse, alhamdulillah, Allah saka da alheri sarki.
Recording ɗin da fa aka yi fa yana nan. Ni ne nake ɗaukowa aljuna nake bayarwa, sai na gama abin da na yi zan gaya wa sarki abin da na yi, saboda ya nuna min da cewa ɗan adam butuli ne, kuma ban ji daɗin abin da ya min ba. Kuma har duniya ta tashi, duk wanda ya kuma kira na ya ce in haɗa shi da Sarkin Waka, na rantsa da girman Allah ya daddanna masa ashar, ba na zagi. To wannan ya ƙara tabbatar min da waye mutum. Mutum duk inda kake da shi, yadda kai ƙoƙari ka tausaya masa, to shi ƙoƙarin sai tura ka rana. A lissafin sa ban da sana'a, ni aikin banza nake yi, ba zaman banza nake ba, ba matsiyaci ba ne ni, ba neman kuɗi nake da wani ba.
A kira min sarki ni magana shi akan cewa na bar na fita, na gode.
In rasa da wa zan nemi kuɗi sai wannan.
Iya wani alfarman da na nema
Ya zo ya tara min mutane a kamfani na. Yanzu abin da nake so da kai, ka kirawo yan jaridunka, duk abin da kaga dama ka gaya musu, zaka tabbatar da cewa duk cikin da gaskiya wuka ba ta huda shi.
ba wanda na tara, ba wanda na tara.
Kai yanzu a lissafin ka Sarkin Waka kuɗi ya biya ni, ya ɗauko kuɗi ya bani, ya ce na kawo ma. Yanzu maganar da kai kana ɗauka ban ji ta ba, a yanzu haka akwai recording ɗinta a wayata.
Alhamdulillah, dan Allah ka kira min Sarkin Waka mu yi magana da shi akan cewa zan tafi.
To so ka ce na baka kaya ya mutsatsu, sarki ya ce a ɗinka ma sababbin kaya.
Alhamdulillah, iya magana da nake yi.
Na ɗauko kaya a cikin kayan da nake ganin za su yi maka, saboda ni ba girman mu ɗaya da kai ba, na ɗauko kayan da nake ganin za su yi ma, na baka.
Na ɗauko kaya guda biyu na bashi, ya ce na bashi kaya yana yawo a cikin su, wanda ba sarkin waƙa ba ne ya ce na bashi, ni ne na ga dama na ɗauko kayan da nake ganin ƙananu ne a cikin kayana, na ɗauko na bashi, ni ne na niyya da kankin kaina. Amma ya zo ya ce sarkin waƙa ya ce na bashi sabbin kaya, na bashi tsofaffin kaya. Sarkin waƙa ya ce na ajiye shi a hotel, wanda kwanansa 2 a hotel, rana ta ƙarshe kwana 3 nan, ranar da zai tafi, na ajiye shi a gidana, na haɗa shi da wannan yaron saboda ya ɗauke shi ya kai shi tasha da safe. Ni ina da uzuri yau da safe ba zan ba, amma ya zo ya tara mun mutane, ya zo yana cewa na cuce shi.
Ban tara ma kowa ba, ba wanda na tara ma.
To wannan shine a magana ta ta ƙarshe.